Kuma abun mamaki ga Ubangiji na shine yana wannan abun wala yaquduhu hifzuhuma, baya gajiya. Wa ma masana min lughub, bai taba gajiya ba, kuma babu wani abu da ya taba yi sai ya ga cewa wannan abun kamar yana wahal da kansa ne. Yana yi ne da mashi'arsa da iradarsa, shi yake so ya yi, shi kuma baya yin komi sai abin da yake so. Baya yi wa wani abin da wani yake so, sai dai wani ya yi abin da yake so, ko ya ƙi ko ya so. Iskali na gaba shine waɗanda suke cewa Alƙur'ani abin halitta ne, alƙa'iluna bi khalqil Qur'an, daga cikin ahlul kalam akwai waɗanda suke da aƙidar kamar Jahamiya da makamantansu, sun ce Alƙur'ani halittarsa Allah ya yi, Alƙur'ani ba magana ba ce kawai ta Allah. Suka ce wannan ayar ta kun fayakun tana daga cikin dalilansu. Suka ce ai Allah Maɗaukakin sarki ya ce halittar Annabi Isa kwatankwacin halittar Annabi Adam ne, domin da Allah Maɗaukakin sarki ya zo halittarsa shi Annabi Adam, khalaqahu min turab, ya halicce shi ne daga turbaya, thumma qala lahu kun fayakun. Sai suka ce Annabi Isa ɗan Maryama kuma Allah ya ce wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, kalmarsa ce ya jefa ga Maryamu. Mecece kalmar? Ita ce ai thumma qala lahu kun din. Haka wannan kalmar tasa, sai suka ce to ai ya ce kamar Annabi Adam, Annabi Adam kuma halittarsa aka yi, don haka shi ma Annabi Isa halittarsa aka yi da kalmar, don haka kalmar halitta ce, saboda haka Alƙur'ani ma halitta ne. Kuna fahimtar wannan? Wannan magana ce mai haɗari. Aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a ita ce Alƙur'ani siffar Allah ce, saboda maganarsa ce. An fahimta? Cewa Alƙur'ani abin halitta ne, halittarsa Allah ya yi, canza wa Allah Maɗaukakin sarki siffarsa ce. An gane ko? Alimamu Ahmad ibn Hanbal a cikin Arraddu alal Jahmiyyati waz Zanadiqa ya ce wannan kun ɗin da kaji Allah yake ambatonta a nan ba ita ce fa Annabi Isa ba. Yace laisa Isa huwal kun walakin bil kun kana. Yace Annabi Isa ba shine kun ɗin ba fa, kun ne aka ce sai Annabi Isa ya zama shi Annabi Isa, shi daban kun ɗin daban. Yace fa Isa makhluqun wal kun qaulullahi ta'ala wa laysa bi makhluq. Saboda haka kun ɗin maganar Allah ce, don haka da Allah ya ce kun fa yakun magana ce, don haka ba aiki ba ne, magana ce. Ballantana ka ce halitta ce, sai ka dawo kuma ka raɓe da wannan sai ka ce Alƙur'ani ma abun halitta ne. Alƙur'anu laysa bi makhluq. Ina fata an fahimci wannan. Inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Wannan yana nuna mana abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Allah ce ka ce musu da a ce dukkan tekunan duniya za su zama tawada, a riƙa ɗiba kaɗan kaɗan ana ɗurawa a cikin biro ya zama ink, ko a riƙa ɗibawa a matsayin tawada a ajiye, sai a riƙa ɗauko alƙalami, alƙaluman kuma ya zama dukkan bishiyoyi da itace da ciyayin duniya a feƙe su su zama alƙaluma, ana ɗigawa da ruwan tekunan duniya ana rubuta kalmomin Allah, ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ba za su ƙare ba. Irin wannan kalmomin da su ne yake yin kun fayakun. Shi yasa kulla yaumin huwa fi sha'an. Kuma abun mamaki ga Ubangiji na shine yana wannan abun wala yaquduhu hifzuhuma, baya gajiya. Wa ma masana min lughub, bai taba gajiya ba, kuma babu wani abu da ya taba yi sai ya ga cewa wannan abun kamar yana wahal da kansa ne. Yana yi ne da mashi'arsa da iradarsa, shi yake so ya yi, shi kuma baya yin komi sai abin da yake so. Baya yi wa wani abin da wani yake so, Sai dai wani ya yi abin da yake so, ko ya ƙi ko ya so. Wannan shine Ubangiji na. Shi yasa duk abin da kake gani yake faruwa a duniyar nan, in Allah zai yi shi kawai cewa zai yi ka zama. Wannan kalmar ya kamata ta zama maka wa'azi. Wallahi duk abin da ka gaba ka zama ba, ana jiran kunne kadai. Duk abin da kake nema a duniya har yanzu ka ga ba a yin nan ba, ba abu ba ne mai wahala a wurin Allah. Kar ka ɗauka Allah yana maka bakin ciki ne ya bawa ne kai bai baka ba, Allah maɗaukin sarki ya gaza. Duk wannan ba shi ba ne. Allah bai ce kun ba ne. To kun akwai wahala? Kai ma bai maka wahala ba, balle a wurin Allah. Kowa ya jira kun, in Allah ya yarda za ku gani. Ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da roƙon Allah, ku ci gaba da dogara ga Allah. Duk abin da Allah yake so ya yi baya da wahala a wurinsa. Sha zai yi kawai ka zama, sai ka zama. Ya yi a baya bai gajiya ba, yana yi har yanzu baya gajiyawa, haka zai ci gaba da yi ba zai gajiya ba. Tsarki ya tabbata gare ka. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.